Tun bayan rantsar da sabbin gwamnoni da shugaban ƙasar Najeriya, babban labarin da ya fi yawo a kafafen sada zumunta da ma sauran bakunan al'ummar jihar Kano shi ne batun rusau da sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɓullo da shi, inda ya rushe dukkanin wuraren da tsohon gwamnan da ya gada ya bayar ko kuma ya sayar ga wasu a mutanensa. A cewar gwamnan dai, waɗannan wurare wuri ne mallakar al'umma waɗanda aka tanadar da su domin amfanuwar dukkanin al'ummar Kano, waɗanda sun ka haɗa da wuraren masallacin Idi da kuma asibitoci da kuma makarantar a firamare da sakandare, wanda tun bayan hawa ne ya ɗauki aniyar rushe waɗannan gidaje da waɗannan mutane sun ka yi, wanda kamar yadda faɗa cewa an yi waɗannan gidaje ne ba a kan ƙa'ida ba, wanda kwatsam yau tsohon gwamnan wanda ya gada, wanda an ka sani da suna Ganduje, ya fito ya yi jawabi ga manema labarai inda ya bayyana matuƙar jin zahinsa akan wannan aika-aikar, kamar yadda ya faɗa yadda shi gwamnan da ya gada yake yi, wanda ya bayyana cewa yana nan yana ci gaba da iyayi ne domin tabbatar da cewa ci gaba da wannan rusau ɗin ya tsaya daga bakin inda an kai. Sai dai babban magana inda ya bayyana cewa da zai haɗu da Kwankwason da zai iya tafka masa mari, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan bidiyo da kafar talabijin ta Channel ta bayyana, inda yake jawabi da harshen Turanci. A cikin wannan jawabi ya yi bayani dalla-dalla akan irin ƙoƙarin da yake ci gaba da yi tun daga sanar da shugaban ƙasa da kuma babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya akan irin wannan aika-aikar da shi wannan sabon gwamnan ke yi. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku ji yadda ya bayyana yadda zai iya marin tsohon gwamnan kuma tsohon mai gida ne, wato Kwankwaso.
If we cannot respect what a previous government has done, to consider it illegal without going through due process, how can we administer public like that? So these are the issues with the cliff. It's not a hearsay. We have the thing going on. People are abusing the government now. Those who can speak Hausa, we can put the clip for you to hear what they are saying. And unfortunately, some of their members are even affected. So, ladies and gentlemen, members of the press, that is what took me to Mr. President, and I have briefed him adequately on this. I have spoken with the IGP. I have sent the clip to IGP. IGP is aware of this. They are still, in fact, he even made a press statement they will continue demolishing Kwankwaso himself. Not even the governor. The governor is not even talking because he's a stooge. And from inside information we have, he's not even happy. I know he's in the building, but we have not met. Probably if we met, maybe I could have slapped him.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.